صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda har yanzu muna gabatar muku da sira a game da issan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda maudu'in mu na yau shine za mu muku bayani a game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ƙarami har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso. Wanda ingantacciyar ruwaya ya zo cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, kamar da ya zo a cikin littattafan malaman sira daban-daban irin su al-Isti'ab na Ibn Abdulbarr, Dalailin Nubuwa na Imam Baihaqi, da kuma Bidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, da kuma Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, da Rahiqul Maktum, da Zadul Ma'ad, da Siratu Ibn Hisham, da sauran littattafai daban-daban. Ya zo cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal da safe, lokacin fitowar alfijir. Wanda duk da cewa kuma za mu ji cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo cewa mene, ta cewa ga watanni, ta ga wata sai ta yi ƙasa-ƙasa, ga kuma taurari sun yi ƙasa-ƙasa. Kun ga cewa yaushe ake ganin wata? Da daddare. Wata shi ma taurari da daddare ake gani. To sai ta ce lokacin ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare ta ga wa'annan watan da watanni. Kun ga cewa da daddare aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa da wannan ne malamai suka ce ba kai zaka ma kanka hukunci ba. Abin da take nunawa shine, abin da take nufi shine, ta ga wa'annan taurarin da wata ne daren kafin alfijir ya keto, kafin tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daren ne ai ta ga wa'annan wata da taurari sun ƙasa ƙasa, in ji malamai. To kuma sannan abin da zai ƙara tabbatar mana da cewa daren Litinin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine saboda azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake na ranar Litinin. Da sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a game da azumin ranar Litinin da yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu mene za ka yi mun walittufi cewa ai wannan ranar da aka haife ni a cikin ta ita ranar Litinin. To kun ga cewa sun tambaye shi ne a game da azumin ranar Litinin, sai ce musu za ka yi mun walittufi wace ranar Litinin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan bayan haka ya zo daga Abdullahi bin Abbas cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan baka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne da annabta ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira tsakanin Makka da garin Madina shi ma ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Bayan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Hadisin da ya zo daga Abdullahi bin Abbas. Sannan bayan haka ya zo cewa daga Sayyidatina Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ta kawo cewa lokacin da ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance manzon Allah yana fitowa daga cikinta, ta ga cewa ga hannayen shi ne ya dafa ƙasa, ya sa kanshi a ƙasa.
Bayan haka kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kai ya kalli sama. Yayin sai da tuna Amina ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunta. Daga cewa ga manzon Allah ga shayin shi ga komai nashi Allah ya mishi. Sannan sai ta ɗauki manzon Allah ta kai shi gujen Abdul Muttalib, wanda dama can kafin ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gujen Abdul Muttalib ta yi mafarki lokacin ta ɗauki cikin manzon Allah cewa ga wani ta yi mafarki an umarce ta mutare ta nemi Allah ya tsare mata wannan ɗan nata ga sharrin mahasada, sharrin wani abin ƙirai. Wanda kuma bayan haka sai ta ga cewa ga wani takarda a tattare da ita a mafarkin nan. A tattare da takardar nan wata farar takarda akwai wannan neman tsarin da za ta yi bisa ga Allah ya tsare mata shi a wannan takardar. Wanda kuma ta farka sai ta ga wannan takardar a tattare da ita, farar takardar nan. Sai da tuna Amina sai ta buɗe takardar nan ta karanta, tana matsari Allah ya tsare mata wannan ɗan. Kamar yadda ya zo ma a cikin Dala'ilin Nubuwa ta wasu baitoci a game da wannan neman tsarin da ta Allah tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa mene kamar yadda ta faɗa: u'izuhu bil wahidin min kulli shay'in hasidin wa kulli khaliq idin min qa'imin aw qa'idin an sabili anidin anil basar jahidin min nafisin aw aqidin wa kullu khaliqin maridin. Cewa sai da tuna Amina ta ce u'izuhu bi wahidin, ika ina neman tsari Allah ya tsare shi, Ubangiji kenan, min kulli sharri hasidin, daga dukkanin kowane mai hasada na neman Allah ya tsare mun wannan ɗan na, kuma kullu khalqi ra'idin, da dukkanin kowane halitta mai ji da mulki Allah ya tsare mun shi da shi, min ka'imin au ka'idin, wanda mai mulkin sarki na tsaye ne ko mai mulkin na zaune ne, an sabila anidin, ko bisa ga tafarki mai kangarewa Allah tsare shi daga zama da cikin tafarkin masu kangarewa, anil fasadi jahidin, maka tsare shi daga irin mutanen da su aikinsu shine suka sun sa mutum ɓanna, sa shi ɓanna, to Allah tsare shi da irin waɗannan mutanen wanda su sa ƙoƙarinsu shine su sa mutum ɓanna, Allah ya tsare shi da su. Min nafisin au aqidin, daga mai tofa ko kuma mai yin baki ya je tofa bakin cewa za ka gani, to Allah tsare shi daga waɗannan mutanen. Au aqidin, ko kuma ya kwalle ka a rai, amma bai maka baki ba to kuma ya kwalle ka a rai, Allah tsare shi. Duk in ya ganka a zai dinga tuna ba wannan yawan kaza ba, ya kulle ka a rai, Allah tsare shi da irin waɗannan mutanen. Inda sai da tuna Amina kuma wa kullu khalqi ra'id, kuma Allah tsare shi daga dukkanin kowane halitta mai kangarewa, in ya tsare ce ai ba za a yi abu ba, to Allah tsare shi da irin waɗannan makangara. Baitin da ta yi sai da tuna Amina a game da Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba haka fa daga nan ne ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kashe gujen Abdul Muttalib, ta ba shi labari akan abin da ya faru. Tana kai ma Abdul Muttalib manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cinyar shi. To amma anan za mu dakata a karatunmu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka wa malaman alkhairi dan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim. الحمد لله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda mun tsaya inda lokacin da sai da tuna Amina ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kakan shi Abdul Muttalib.
Wanda ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Abdul Muttalib. Sai Abdul Muttalib ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cinye shi. Wanda da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cinye shi, sai ga cewa ga manzon Allah shi ga komai nashi, ga shayin shi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan fa Abdul Muttalib ya ce kai lekunan lil ibni hadha sha'an. Haƙiƙa akwai wani al'amarin da zai faru ga wannan ɗan na, akwai wani babban al'amari a tattare da wannan ɗan na. Saboda ya ga cewa manzon Allah ga fa komai nashi, shayin shi da shi ne komai nashi. Yasa ya ce mene lekunan lil ibni hadha sha'an. Akwai wani al'amari babba a tattare da wannan ɗan na. Ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ɗawafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan a cikin ɗawafin nan sai Abdul Muttalib ya wasu baitoci cewa mene alhamdulillahi allazi adani hadal gulamu tayyibul arkani qad sada fil mahdi alal gulamu uizuhu bil baiti zil arkani. Cewa alhamdulillahi allazi adani, ina mai gode ma Ubangiji wanda ya bani hadal gulamu ɗayyibul arkani ardani, cewa wannan ɗan mai ƙamshin fata. Ƙarsa da filma ji alil gulami, haƙiƙa shi yana ƙarami, haƙiƙa shi ya shugabanci dukkanin yara. Saboda mene yadda aka taru saboda haihuwan shi an yi murna da yawa, mutane hankalin duk ya taru akan shi. Da sai ya ce mene haƙiƙa shi tun yana ƙarami har ya zama shugaban dukkanin ƙanana. Wa izuhu bil baiti zil arkani, sannan ina neman tsari Allah ya tsare shi, inji shi wani, inji shi Abdul Muttalib baitukan da ya shi ma a game da cewa Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka daga nan Abdul Muttalib ya dawo yanka ragon sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yanka rago aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da cewa Muhammad. Daga nan yana samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna Muhammad, sai mutanen gari suka zo dum suka tambaye shi akan cewa ya Aba Haris, shin me yasa ka ambaci ɗanka da Muhammadu? Baka ambace shi da irin sunan ƴan uwanka ba, ko ƙannin shi ko kuma yayin shi da ƴan uwan shi, baka ambace shi da shi ba. Gashi baka ambace shi da Abdullahi ba sunan mahaifin shi, ko kuma ka ambace shi da shi Mutallib ɗin. Ga sunan ƴan uwan shi nan da yawa duk baka ambace shi ba, sai ka ambace shi da Muhammadu. Me yasa ka ambace shi? Sai ya ce musu aradtu an yahmadullah fi sama wa yahmaduhu an-nas fil ard. Cewa ina nufin na yi nufin ne misaga ya gode ma Ubangiji a sama, su kuma mutane su dinga gode mishi a ƙasa. Dalilin da yasa na ambata shi da Muhammadu kenan. Dukkanin ƴan uwan Abdullahi a cikin su kowa sai da murna ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo cewa Abu Lahab ya kasance na da wata baiwa mai suna Suwaibatul Aslamiya, wanda wannan Suwaibatul Aslamiyan da ta kawo mishi labari da cewa ai haƙiƙa ƙaramin ƙanin ku ya kasance ya haifi ɗa an mishi suna. Saboda murna daga nan sai ya ‘yanta ta, ya ce ya ‘yanta ta saboda daɗin da ya ji cewa ƙaramin ƙanin su ya faɗa. Wanda kuma daɗin nan kaɗai da ya ji na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, manzon Allah fa yana ƙarami ne, bai san cewa shi ne wanda zai zo ya zamo annabin ƙarshen zamani, shi bai san da haka kawai murnan ƙanin su ne, cewa ƙanin su ya faɗa murnan da yake na. Amma kuma saboda wannan murnan ne a ranar Litinin da ranar Litinin aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk ranar Litinin a wuta ba a mishi azaba, Allah zai ce a sassauta mishi azaba, a ba shi ruwa ta hannun shi ya dinga shan wannan. Saboda murnan kaɗai da ya ji ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshe kuma shine wai ya zo ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasara lokacin da ya gano cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Wanda kun ga da ya kai ƙarshen rayuwar shi da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kun ga da shi kenan. Wanda kamar yadda wani mawaƙi ya waƙa cewa ne Iza kana haza kafirun ja'a zamhu bitabbati yadahu fi jahimi mukhalladi walakinahu fi kulli isnaini qad ata yukhaffifu anhu lissururi bi ahmadi amma zanna bir rajuli allazi dula umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhada. Cewa mene? Iza kana haza kafirun za a za mu, idan cewa shi wannan ya zama cewa kafiri ne Abu Lahab ɗin nan, kuma ya kasance zargin shi ya zo a cikin Alƙur'ani cewa tabbata da fi jahimin mukhallada. Allah ce tabbata da Abi Lahab mutabba, kuma fi jahimin mukhallada ne, shi zai dawwama a cikin wuta. Walakinnahu fi kulli isnin qad'ata. Hakika duk ranar Litinin ya hadisi ya zo cewa mene? Ya kafifa anhu lissururi bi ahmada, ana sauwaƙe mishi wannan azaban wanda aka ce shi madawwami ne a cikin wuta, za a sauwaƙe mishi azaban nan lissururi bi ahmada, saboda farin cikin da yi lokacin da aka haifi Annabi Ahmad, Annabi Muhammad kenan. Duk ranar Litinin yana za a sauke mishi azaba. To da wannan nufi malam ya ce to fa ma zanna bi gazi da jidul umru me da tanka bisa ga shi ko wanda matuƙar rayuwar shi yana farin ciki ne da Annabi Muhammad, kuma mutu yana mai kaɗaita Allah. To shi ya kake da zantuwa shi ga da zai samu wanda fa mun zo shi wannan Abu Lahab shi so ɗaya ya farin ciki, kuma lokacin ma bai san cewa shi ne annabin ƙarshen zamani ba. To kuma shi ne zai zama cewa duk ran Litinin kuma shi ana sauƙi mishi azaba, dan nan ma bai san shi ne annabi ba, bai san shi ne annabi ba. To da wannan shi kuma ya sani ya kaɗaita, ya sani yana farin ciki da manzon Allah har ya mutu kuma yana kaɗaita Allah, ga cewa shi da dawoma ne a cikin aljanna. Dan shi ya dawoma yana mai farin ciki da manzon Allah, shi ma zai dawoma a cikin aljanna kenan. To sannan kuma bayan haka a shekaran daga nan abubuwa daga nan ajaib suka ci gaba da faruwa lokacin da aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakika Iblis shi ɗan kenan ya kasance yakan ƙetara tun daga saman ɗaya har ya kai zuwa ga saman bakwai, shi ɗan kenan. Wanda amma lokacin da aka fi Annabi Isa iyakan shi sama ta huɗu zai tsaya, ba zai ƙetare ya je sama ta biyar ba. Lokacin da aka fi Annabi Isa kenan, da keta sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, in ya je ta biyar ba zai iya. Za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa don darajar dan Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.